Musulunci. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Balalau, da manya-manyan ƙusoshin wannan ƙungiya na tarayyar Najeriya, da manya-manyan alaramomi na wannan ƙungiya na tarayyar Najeriya, da manya-manyan farfesoshi 'yan kwamiti na jami'ar Assalam wacce ƙungiyar Izala take assasawa a cikin wannan gari na Haɗeja a wannan jiha ta Jigawa. Shugaba da wannan tawaga sun yi ambaliya zuwa wannan gari ba don komai ba sai saboda abubuwa guda uku. Abu na farko, taron majalisar koli na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda an gabatar da wannan taro jiya da daddare har zuwa wajen ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na dare. Dalili na biyu shine taron ESCO na ƙungiya da kuma kwamiti na farfesoshi, wato kwamitin implementation na Salam University, inda za a haɗu a tattauna a ga aikin jami'a ina ya kwana, ina zai tashi, ko menene aka sa gaba. Alhamdulillah, shi ma wannan taro ya samu gagarumin nasara. An yi wannan taro yau daga misalin ƙarfe 11 na rana har zuwa wajen ƙarfe 2 na rana. Abu na uku, domin shugaba da kwamiti su je wannan farfajiya da ake gina wannan jami'a ziyara ta gani da ido, inda aiki ya kwana da ina zai tashi da mai da mai ya saura, domin neman samun lasin na fara gudanar da wannan jami'a idan ya samu damar kammala aiki. Waɗannan manya-manyan muhimman ayyuka guda uku su suka shigo da shugaba da wannan tawaga a garin Haɗeja. To amma Izala tana da ƙa'ida, ƙungiya ce ta wa'azi, duk garin da aka shiga to kuma sai an kai tallar Ƙur'ani da hadisi, sai an haɗa da wa'azi, yadda bid'a da shirka waɗannan matsiyata guda biyu za a ba su takardar sallama, a ba su dismiss letter. Wanda ya sa aka shirya wannan gagarumin taro na wa'azi a wannan dare a ƙofar wannan babban gida, ƙofar gidan mai martaba sarkin Haɗeja, sarkin sunna. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Idan kana so ka gane sunna ta samu gindin zama, idan mai martaba sarki ya fito, abinda za ka fara dubawa ne kawandan. Kada ka gani ba sai an gaya maka ba. Ka mutanen Haɗeja kun yi sa'a, Allah ya ƙara muku albarka. Ɗazu muna cikin taro sai ga ziyara da mai girma gwamnan jihar Jigawa ya kawo. Kun san ku jihar Jigawa kuna yin sa'a. Gwamnan da ya tafi akwai gemu, wannan ya shigo ba sai na ƙara da karatun ba, ka san Izala ce aure. Muna addu'a Allah ya gwamna jagoranci, Allah ya ƙara haɗa masa kan al'ummarsa. Ya ku bayin Allah, kamin na ce komai ina jaddada mana ta'aziyya ta rasuwar ɗan uwa abokin aiki mai gida babban Ambasadan musulunci, babban ambasadan sunna, wanda ya rarrake ko'ina da da'awa da karantarwa, Fadilatu Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu. Allah ka gafarta wa malam, Allah ka lulluɓe shi da rahama, Allah ka kai haske kabarinsa. Malam ya zagaye Najeriya da Amurka ya isar da saƙon Allah. Wani abin da zai baku sha'awa, mun yi wa'azi tare da shi a garin Rano a satin da zai rasu. Ya hau kan mimbari ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi. Bayan ya gama, da zai sauko sai kalli jama'a ya ce, "Goodbye, goodbye, goodbye." Ashe mai gida yana ban kwana da al'umma ne. Daren da washe gari malam zai rasu, sai da ya karanta suwa a masallacinsa na Argungu, sai da ya gabatar da darasi, kuma darasin akan tauhidi, akan afdalul zikir. Me afdalul zikir? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya yi wannan darasi tsakanin magariba da isha. Bayan ya gama ce, to jama'a, za mu yi tafiya. In tafiya ba ta yiwu ba, to za mu ci gaba darasi gobe. In kuma Allah ya kaddara tafiya ta yiwu, ga malam wani zai ci gaba da darasi. Ashe tafiyar tafiya ce don komawa zuwa ga Allah. Duk wanda ya je jana'izar Sheikh Abubakar Giro Argungu, ba sai an gaya maka wannan suna ne su ba. A tarihin jihar Kebbi, tun da Allah ya
Ba a taɓa ganin jana'iza da Allah ya tara ɗan adam.
Wannan dokar, sai da aka buɗe boda, duk tawagar da za su shigo, abinda jami'an tsaro za su tambaye su na Nijar, za ku je ta'aziyar malam mai ku wuce. Jami'an tsaro na Najeriya, abinda za su ce, ta'aziyar malam za ku je, ku wuce. Haka nan aka ainihin wato cika wannan gari na Argungu, aka gabatar da wannan jana'iza, jana'iza ta tarihi. Allah ka gafarta wa malam. Mun ga irin wannan jana'iza rasuwar Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Mun ga shiga irin wannan jana'izar a rasuwar Sheikh Muhammadu Rabi'u Daura. Mun ga shiga irin wannan jana'izar a rasuwar Dr. Hassan Sa'id Adam Jos. Wannan gata ne da Allah yake yi malaman sunna. Abinda zai ba ku sha'awa, idza sayyidun minna khala qama sayyidun qawlun bima qala al-kiram fa'ulu wa ma aqmidat narun lana duna tariqin wa ma zammana fi an-nazilina nazilu. Duk sanda muka rasa wani babban komanda, Allah ba ya barin mu haka, sai ya kawo wani babban komanda sai ya sake ajiyewa a makwafinsa. Lokacin da Malam Ja'far yake da rai, ‘yan bid'an Najeriya sun damu, ya matsa musu lamba, ya hana su sakata su wala, ba surutun da ba su yi ba. Da Allah ya karɓi rayuwarsa sai suka ɗauka za su huta. Kamin su ankara, sai Allah ya sake tado da kwamandoji na dawa. Sai ga ‘yan bidiya na cewa, a ashe Malam Ja'far ba ma shi ne matsala ba, fitinan ne, fitinan ne, ɗan gidan Haruna ɗan Koli. Abin da wanda yake gwada muku, rasuwar malam ba dakatar da wa'azin tauhidi ba ne.
Yanzu ne ma tauhidi zai ƙara girma da ƙarfi da yardar Allah. Idan ka yi nan baya, waɗannan kujeru da ke zaune, idan ka ga matasan da ke zaune a wurin, kowanne ya sha sunna, da wuya ka samu mai digiri ɗaya a wurin. An yi digiri akan tauhidi da aƙida da sunna, an yi digirgir akan tauhidi da aƙida da sunna, an yi digir-digir. Bid'a kin shiga bala'i. Ba malam wani malam wani ne matsala ba, bid'ar ku ce matsala. Idan kuna so ku zauna lafiya, ku tuba daga bid'a. Matuƙar kuna bid'a ba ku daina ba, Allah ba zai daina tada malamai da za su haska da tocila mai cin batir 8 su ba bid'a takardar sallama su ba ta takin hanya da gyaran kafirai. Wannan alƙawari ne da Allah har kiyama ba tsaya ba za a daina ba. Wannan ya sa taken wa'azin mu na yau shine miftahul janna la ilaha illallah. Ina masu son shiga aljanna? Ba duk aljanna ake so a shiga. Duk mai son shiga aljanna ya ce Allahu akbar. Ya Allah, aljanna ma ya Allah ka kai ni firdaus. Ni dai Allah ka kai ni firdaus. Ana wannan kai ba?
Allah ya kan.
Ana wannan ya ce shi ma firdaus. Kun san dalili? Annabi Muhammad sallallahu alaihi shi ma firdaus yake. Waye baya son makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna? Kuna so Allah ya ba ku firdausi? Duk ba san firdausi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wani zai ce a ɗan izala kuma kun fara raba aljanna ne? Saurara ɗan bidiya, kar ka kai mu ka baro. Ba raba aljanna muka fara yi ba, ba mu kai mu raba aljanna ba. Shehunan ku ne ke raba aljanna, mu ba mu kai ba. Amma mun san ƙarya suke yi, ba aljanna ba, ko aljanna ba za su iya rabawa ba. Wanda zai iya raba aljanna shi ne mai aljanna. Wane ne mai aljanna? Allah madaukakin sarki. Idan za a raba, za a raba ta harshen wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda annabi tun a nan duniya ya ce yan aljanna ne, mun yadda kuma bai yadda ba. Annabi ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Abdurrahman fil janna, Sa'd ibn Abi Waqqas fil janna, fil janna, Zubair bin Awwam fil janna, Abu Ubaida fil janna, fil janna, fil janna, fil janna, fil janna, fil janna. Wanda ya faɗa ya kai ya faɗa ko bai kai ya faɗa ba. To amma malaman sunna ba za mu raba aljanna ba, amma za mu iya baka makullin da ake shiga aljanna da shi. Ba shiga aljanna ba da makulli, ba sai kana da ki, sai kana da mifta, mabuɗin da aka sa ka buɗe ka shiga sai kana da shi. Idan ba ka da shi ba ka ba shiga aljanna. Menene mabuɗin shiga aljanna? Mabuɗin shiga aljanna shine la ilaha illallah. Wannan kalma ta shahada wallahi ita ce mabuɗin shiga aljanna. Ba mai shiga aljanna sai wanda yake da ita. Dan bidiya zai ce wa'azin izala yau ya yi daɗi. A saurara, ba furta ta kaɗai a baki yake wadatarwa ba. Ba dai ba? Ba furta ta kaɗai yake wadatarwa ba. Kar ka ɗauka don ka zauna ka yi ta maimaitawa ka gama.
Akwai sauran aiki. Ba haka ne kawai ba. Ba ka shiga aljanna sai ka zo da la ilaha illallah. La ilaha illallah babu wata kalma a duniya da take da daraja da girma da kima a wajen Allah kamar wannan kalmar. Shi yasa idan kana karanta Alqur'ani mai girma za ka ga yadda Allah yake yawan maimaita ta Alqur'ani mai girma. Ba wasu suratul Baqara ayatul Kursiyu Allah ya ce ne
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Ya ce wa ilahukum ilahun.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
To tsallaka misali Allahu la ilaha illa hu.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Tsallaka huwa hayyu.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين.
Goma Allah.
الحمد لله رب العالمين.
To da ya farko Ali Imrana.
ألف لام ميم.
Aha.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
To tsallaka shahidan lahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Aha.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Huwa Allahu allazi.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Huwa Allahu allazi.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Aha.
سبحان الله عما يشركون.
To da wasu rasa daha, da wasu rasa daha.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Sai Allah ya ce Aha.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Aha.
الرحمن على العرش استوى.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Mu je gaba, mu je gaba.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
To ka zo.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
To ka suratul Muzammil.
يا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Rabbul mashriqi wal magharibi. Idan kana karanta Alqur'ani mai girma zaka ga wannan kalma ta la ilaha illallah Allah madaukin sarki yana yawan maimaita ta.
واعلم أنه لا إله إلا الله.
Aha.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله
Yastakbirun. In kana karanta Qur'ani za ka ga yadda Allah ya riƙa maimaita wannan kalma la ilaha illallah. Wani lokaci Allah ya ambace ta da sigata da muka sani kamar yadda ya ambace ta a wannan aya. Wani lokaci kuma sai ya ambace ta da wata siga daban ba wannan sigar ba. Ya za ka gane wannan? Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Ani ibudu Allah wa tanibu dagut. Malamai suka ce la ilaha illallah ne. Wa jtanibu dagut la ilaha. Ani ibudu Allah illallah. Kun ga kalmar shahada ce aka kawo da wata siga.
Allah madaukakin sarki ya ce la ikraha fi dini.
لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Malamai suka ce nan ba la ilaha illallah ne. Faman yakfur bi taguti la ilaha wa yu'min billahi illa Allah wallazina tanabu taguta yabuduha.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Wallazina tanabu taguta la ilaha wa anabu ila Allah illa Allah wa in qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'u.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Ya gari.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Yace innani bara'un mimma ta'buduna la
إبراهيم لأبيه وقومه.
Wa in qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'buduna.
نعم.
Innani bara'un mimma ta'buduna la ilaha. Sai ce mai illa allazi fatarani illa Allah.
إلا الذي
Ku ga nan ba la ilaha illa Allah ce aka ambata amma da wata siga.
نعم.
To ku saurara ku ji. Malamai suka ce kasaratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yawan sunaye yana daga abin da ke nuna darajar mai sunan. Darajar mai sunan. Ya za ka gane wannan? Yanzu ana raba lokacin da mahaifinsa ya haife shi sai ya sa mashi Ahmad. Haka ne? Sunan farko da ya fara samu ko? Da ya haɗa alƙur'ani sai aka sa mashi mai Alaramma. Ko? Ya samu ƙarin suna ko bai ƙara samu ba? Da ya ƙara tura ya nika ƙur'ani ya nutsu sai aka bashi gangaren. Ya ƙara samun suna na nawa? Da ya ci gaba da karatun addini sai aka bashi malam. Ya samu suna na nawa? Da ya je aikin hajji ya dawo a al'adar 'yan Najeriya sai aka ƙara masa da me? Ya samu suna na nawa? Da gwamnan jihar Kano ya bashi kwamishina sai ya ƙara da honorable. Kenan idan suna ya suka yawa, yawa suna yana nuna mai, yana nuna darajar mai sunan ne. In ka ga suna ƙwaya da tallin farkake da shi kana da matsala. Yi ƙoƙari a samu ɗan wani abu a ƙara maka. Ko mai gida ko akramakallah. Ka dai ƙoƙari ka samu wani abu a sake ƙarawa da shi. Malamai suka ce wannan ne dalilin da ya sa kalmar shahada take da sunaye da yawa. Daga cikin sunanta akwai kalmar shahada, domin da ita kake shaida uluhiyya ta Allah madaukakin sarki.
نعم.
Wannan yasa aka kira ta da me? Kalimatu shahada. To ba shi kadai ne sunanta ba, daga cikin sunanta akwai kalimatun baqiya. Yanzu ana ba ce mana fata alaha.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Malamai suka ce kalimatan baqiya din mai suna ne da kalmar shahada.
نعم.
Bayan wannan, daga cikin sunayenta akwai kalimatun tayyiba. Qur'ani ya ce alam tara kaifa daraba Allahu masalan.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Malamai suka ce kalimatan tayyiba da aka ambata a cikin wannan ayar ita ce kalmar shahada la ilaha illallah. Ita ce daddaɓar kalma, duk duniya ba kalma mai daɗin ta. Wannan kalmar ta shahada, malamai suka ce daga cikin sunayenta akwai at-tayyibu min al-qawli. Karatu ya koma suratul hajji. Qur'ani ya ce
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Wa huɗu ila tayyib min al-qawl. Malamai suka ce at-tayyib min al-qawl da aka ambata a cikin wannan aya shine la ilaha illallah. Kai ba shine kadai sunanta ba, ana yamma tsallaka can kasa, in ja'ala allazina kafaru fi qulubihim al-hamiyata hamiyatal jahiliyya.
الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Malamai suka ce kalimatu taqwa da aka ambata a cikin wannan aya shi ma suna ne na ne, suna ne na la ilaha illallah. Tana da sunaye masu yawa a cikin Alqur'ani mai girma. To ku saurara ku ci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fara mana fararar la ilaha illallah. Wasu ɗan bid'a idan bai san ɗan izala ba sai shi ba suke da la ilaha illallah. Ba zan manta ba, Malam Abubakar Giro je wa'azi a jihar Kebbi. Da na ran ba su gwanda suka je. Allah ya gafarta wa malam. Wanda da cikin bid'a wasu aka tara malama za a masa rabi. Suka zo kowa da rawani kamar zai je taron suna. Ga dogon carbi ya riƙe kamar haji akuya. Ɗaya na ganin baya. Ɗaya na gaba shi ke badawa, na baya suna hansawa. Sai ce Allah la ilaha illallah, sai ya shi su ce Allahu akbar, su sauran malaman ke. Allah la ilaha illallah, Allahu akbar. Inda wanga ɗan izala na Allahu akbar. Kar ka buge shi, kar ka ɓace shi, Allahu akbar. Ce mashi la ilaha illa an ba ka san me ake ce la ilaha illallah? Ka san me ake ce la ilaha illallah? Ka ma san matsayin ta, ka san darajar ta. Ahlus sunna so suka san la ilaha illallah, suka san matsayin ta. Ba wanda in ya ji la ilaha illallah zuciyarsa ta fari kamar Ahlus sunna wal jama'a. Saboda kun san tsadar kalmar, hutar da kanka, ba za ka ba mu haushi da la ilaha illallah ba. Abin da muka ce da in za ka yi zikirin kai na sunna, idan ka ba mu haushi ba za mu ji haushi ba. Ba ga abin da ake yi kenan. Ya zo kusa da masallatan izala ce to haraka sosai, sai haraka Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Allah. Ma zikirin mu muka yi mu ji daɗi, duk wani mai je ya ji haushi Allah. Ku saurara ku ji matsayin la ilaha illallah. Ma Illallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce akwai mutumin da za a tada shi ranar tashin alkiyama, littattafan da ya cika da zunubi, kundi kundi da ya cika da zunubi, kundi 99, in ji Annabi Muhammad. Littattafan farko ɗauka ƙananan littattafai ne, manyan littattafai ne, amma duk ya cika shi da zunubi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kullu sijillin maddal basar. Kowane littafi guda ɗaya idan ka tsaya farkon littafin ba za ka iya hangen ƙarshen sa ba saboda girmansa. In wannan littattafai da daga farkon su ba iya hangen ƙarshen su guda 99, duk shafukan da ke cikin zunubinsa ne, da farkon farko da kan bango da tsakiya da ya cika shi da zunubi. Allah ya tsaya da shi gaba a ranar tashin alƙiyama. Ubangiji ya ce duba wannan littafin, akwai abin da muka ƙara maka. Ya leƙa ya leƙa ya ce Allah ba abin da aka ƙara mun, duk laifina da duk zunubai na yi. Ka tara wannan, ya ce Allah bin na buga. Allah ya ce to kana da lada da za a hana? Ya ce Allah ban da lada, zunubi kana ta shirgawa. Sai Allah ce a ka manta ne, kana da lada. Sai a zo masa da wata takarda da tsatsa, takardar da bata wuce girman ID card ba, abin da ke rubuce la ilaha illallah. Sai Allah ya ce wannan kalmar kai ka faɗe ta da imani da ikhlasi. A auna. Ya ce ya Allah wannan ya takarda ba za ta da wayannan littattafai, ya ba da su. Allah ya ce a auna kai, a ba su ne a aje, a tuntuni waɗannan littattafai, a ɗora a gefe ɗaya na sikelin, a ɗaya la ilaha illallah ita kadai, a ɗora a ɗaya gefen sikelin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa ɗashatin sijillatu wa thaqilatul bitaqa. Duk wayannan manya-manyan littattafai, wannan ya karamar takarda mai la ilaha illallah sai farin jaye su gaba ɗayan su. Kafin ce Allahu akbar. Duka wannan ya takarda saboda nauyin la ilaha illallah. Kai, ahli sunna sun san darajar la ilaha illallah ko ba su sani ba? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda kalmarsa ta ƙarshe kamin ya bar duniya ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta shi ga wurin giwar gugu. Muna magana da daraktan agaji na jihar Kebbi da yawa su Alhaji Ibrahim Bawa, suka ce muna riƙe da malam lokacin da Allah zai gyara rai. Wallahi kalmar da muka ji ya faɗa ta ƙarshe ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ake ce husnul katima, kyakkyawar cikawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Annabi Musa ya taɓa yin addu'a ya roƙi Allah, ya ce ya Allah ina so ka bani zikiri na musamman da zan riƙe yi maka. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, ya Musa qul la ilaha illallah. Ya kai Musa ka ce la ilaha illallah. Annabi Musa ya ce ya Rab, kullu ibadika yaquluna hadha, dukkan bayinka suna cewa la ilaha illallah. Ya Allah ina so ka bani zikiri na musamman special da zan riƙe maka. Sai Allah ya ce da ya Musa, sai ka matsayin la ilaha illallah. Ya Musa, la anna samawati sab'a wal ardin wa ma ghairi fi kafatin wa la ilaha illallah fi kafatin ma bihinna la ilaha illallah. Yace da ce samman bakwai da ƙasai da abin da ke rayuwa a ciki gaba ɗaya za a ɗauko su a ɗora a gefen sikeli ɗaya, a ɗauko la ilaha illallah ita kadai a ɗora a ɗaya gefen da sikeli, sai la ilaha illallah ta rinjaye su gaba ɗaya.
Ashe la ilaha illallah tana da girma, tana da daraja. Allah ka gafarta mana. Mun ce shi ne shiga aljanna shi ne la ilaha illallah, haka ne? To ka ɗauki ɗan makulli, duk inda ka ga makulli, idan ka duba da haƙora ko da haƙora, da inda makulli yake wanda za a zura cikin rami amma ba a buɗe ƙofa, yana da ne yana da haƙora. Wani yana da haƙora biyu, wani haƙora uku, wani huɗu, wani biyar, gwargwadon yadda makeri ya ƙera shi. To ita ma la ilaha illallah makulli yana da haƙora, haƙoran kuma guda bakwai. Amma ga tambaya, idan makulli yana da haƙora guda huɗu, sai haƙori ɗaya ya karye, idan ka zura zai iya buɗe maka ƙofa? Ba zai iya buɗewa ba, saboda haƙori ɗaya ya karye guda ɗaya, duk da cewa ga guda uku sun saura. To haka la ilaha illallah, wannan makullin da yake da haƙora guda bakwai, da guda ɗaya zai karye zama sauran shida, makullin bai da amfani, ba zai buɗe ba aljanna ba, ba zai buɗe ba. Dole sai ya zama haƙoran sannan guda bakwai lafiyayyu ne. Ba mu yi na haƙoran kuma ka duba la ilaha illallah ga ka ga ya take, akwai kare kuma ga suna nan. Allah ya gafarta mana. Idan ɗaya ya karya akwai matsala, balle biyu, balle yana dukan su a kare suke. Waɗannan haƙora guda bakwai su ake cewa shuruɗu la ilaha illallah, sharuɗan la ilaha illallah. Idan aka samu waɗannan sharuɗa na la ilaha illallah, an samo su ne daga Alƙur'ani mai girma da ingantattun hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk hadisan da Annabi ya magana la ilaha illallah, sai aka duba aka ga wani sharɗi ya saka. Wani hadisi da kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah, sai ce wa huwa ya'lamu, wannan sharɗi ne. Ko man kana la ilaha illallah khalisan min qalbihi, daga nan sai ga akwai sharɗi a nan. Man kana la ilaha illallah muqinan biha qalbuhu, nan ma sai a gano cewa sharɗi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka. Da irin wannan hadisai da irin wannan ayoyi su aka tattaro aka gano ashe la ilaha illallah idan ba ta cika wayannan sharuɗan ba, ba za su maka amfani ba, sai na cika wannan sharuɗan. Ba irin la ilaha illallah Fir'auna ba, ba ita ba. Wannan shine bambanci tsakanin ahlus sunna da yan bid'a. Shi ahlus sunna yana faɗin la ilaha illallah tare da la'akari da sharuɗanta da cika sharuɗanta. Amma ɗan bid'a abin da za ta masa kawai ka tare da la ilaha illallah sai ka hauka ci. Yanzu ka shiga ta aka ɗauko. Idan mun kula da zikirin yan bid'a sai ya ɗauko zikiri ko wannan zikiri sai a saka mana. Za a ce to ga sabon malamin da ya sai ya shiga faila. Sai a saki a social media. Da na gani na dariya na dariya na ce lallai wanda mutane mun musu hands up hands down. Wannan ya nuna magana hujja ta kusa ko ta nesa ba su da ita. Shi yasa sai na ɗauko mana wajen gausi a saka mana. Kun ganni na ƙiba babu abin da ke damuna, kullum faɗi nake gausi gausi. Kana nake yi ba ku taɓa gani ba? Kun ganni na ƙiba aikin gausi ne, wandon ka ya fashe aikin matar ka ta gudu aikin gausi ne, baban ka ya mutu aikin gausi, kakar ka ta mutu.
Bai kyauta ba. Kai shanunka sun bata aikin gausi, wannan ka ya fashe aikin gausi. Sharadi na farko, sharadi na farko, al-ilm al-munafi lil jahl. Sharadi na farko dan gaba da la ilaha illallah ba za ta maka amfani ba sai ka san ma'anarta. Sai ka ne sai ka ma'anarta. Dole ne. La ilaha illallah idan za ka faɗa ta, ka faɗa ta tare da mai tare da sanin ma'anarta. Ƙur'ani mai girma ya ce ta'lam annahu.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah ya ce fa'lam, fa'lam, ka nemi sani, ka je ka zama ka zauna gaban malami ya sanar da kai, ya sanar da kai ne, ya sanar da kai ma'anar la ilaha illallah. Kar ka zama da jahilci ba ka san ma'anarta ba. La ilaha illallah fasara dan bid'a ba sarki sai Allah, ƙarya kake hada da ba akwai sarki. Amma ba ya muke ba ba an samu ba. Ke ko sarki a da ko babu? Kamar ka ce ba sarki sai Allah. Je ka ga akwai sarki ko babu? Mana da basira labarin ka zira. Ka ku ce Allah. Kenan ne ba la ilaha illallah ko? A ba shi ba ne. La ilaha illallah babu dodo. Ai kai ne dodo. Ita kalmar la ilaha illallah ku tsaya ku ji. Wa huwa mutadamminatun lin-nafi wal ithbat. Kalma ce ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Tana da department guda biyu. Department na farko shine korewa. Idan akwai abin bauta sun kai miliyan ko tiriliyan, idan ka ce la ilaha, ka ne kuwa ba sabon dai. Bayan da sa kuma al-isbat. Na wannan tabbatarwa, tabbatar da dukkan wani nau'in bauta ba ya sai Allah ya yi sarki. Shi ga malamai suka ce da aka ce la ilaha illallah, ay la ma'budu bi haqqin illa Allah. Babu abin bautawa, abin bautawa kuma ya zama ya cancanta a bauta mashi sai Allah madaukakin sarki. Kuma abu banda Allah sama da ƙasa ya kai a bauta mashi. Wani halitta sama, wani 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 ƙasa, wani kafin da muke kafa, wani da muke yankawa, wani sanin da muke yankawa, wani shinkafa da muke cinyewa, wani abin da muke shanyawa, wani abin da muke shanyawa, wani abin da muke matsawa, wani abin da wani
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Kenan tun da Allah shi kaɗai ya wannan aikin, da shi kaɗai za a bauta wa, shi kaɗai ya cancanta. Da Allah ya ce a bauta masa ƙarya yake yi. Babu wani shafin da ya sama ko ƙasa, babu wani gaso da ya sama ko ƙasa, babu wani kudu da ya sama ko ƙasa, babu kuma jabaru, babu kuma yawo, babu kuma wani da suka halitta sama. Allah shi kaɗai ake bautawa. Kuma shi yasa muka zauna lafiya. Ba muka dogara. Wa'annan marasa rijistar da gaske da sun mana tofi tuni mun mutu. Amma wallahi ba tofi ba, ko gaba da gaba ka zo, za ka same mu equal to the task. Da yardar Allah madaukakin sarki. Ba muka dogara. Da Allah muka dogara.
Wajen wa muke neman taimako? Allah. Wajen wa muke neman agaji? Allah. Wajen wa muke neman gafara? Allah. Wajen wa muke neman aljanna? Allah. Wajen wa muke neman tsari daga shiga wuta? Allah, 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 Allah. To amma in baka san wannan ba, ba zai yi ba. Shi yasa dan ka shaida la ilaha illallah, sai Allah ya sa sharadi, ya ce illa man shahida bil haqqi.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Allah ba ya ceto a lahira, ba mai mallaka ceto a lahira illa man shahida bil haqqi, sai wanda ya shaida da la ilaha illallah. Kuma hum ya'lamuna, ma su shaida la ilaha illallah kuma sun san menene ma'anar la ilaha illallah. Idan baka san ta ba, baka san ma'anarta ba, kai an ce baka kai ta faɗa ne. Shi yasa ake kawo da la ilaha illallah. Ko ta shiririta. Kuna ji yanzu akwai zikirin shinkafa, akwai zikirin taliya. Ƙarya nake? Ba ku ji ba? Allahu, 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 Allah, shinkafa, shinkafa da taliya. Wannan ba wata la ilaha illallah ba ne. Ba wata la ilaha illallah. Wannan san darajar la ilaha illallah zai wuce ne wani shiririta. Kai a takbir. To na mace guda da ya taka mu burki.
Sai ka
Allah ya haɗa mu da ku sati 2 masu zuwa a birnin Katsina. Za mu baje koli mu haska da toci na mai cin batir shida. Inda rabon za ka yi imani za ka yi, inda rabon za ka gane Allah za ka gane Allah. In kuma kaddara ta riga fata Allah ya gyara. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Ma yana
بل لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
ma yana
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس.
Fasil mutanafisun. Shugaban karamar hukuma, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Wai giya ta ga tsiyada zuwa garin nan. Wallahi giya ta gama layi. Allah ka ƙara mana irin wayannan matasa masu albarka.
Amin.
Ciyaman na Malam Madori Local Government muna tare da shi a nan. Da sauran ciyamomi, wata ɗan kila kwaji su ne shugaban ƙungiya na ƙasa ya hau. Mai martaba sarki akwai tafiya da zai yi, muna fata Allah ya tsare shi, Allah ya dawo mana da shi lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ka tsare mana mai martaba sarkin Hadeja. Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka.
Amin.
Allah ka ƙara raye gidansa. Ya Allah, masu son su ga bayan shi, Allah kar ka guda musu bayan sa sai dai a masallaci. Mai martaba sarki yana gaba, matsiyata suna baya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.